Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ya ‘yan uwa musulmi, wannan huɗuba za ta ɗan yi waiwaye ne dangane da wasu da'awa ko wasu kira ko wasu ‘yan mutane tsiraru waɗanda sun ka fito a wannan zamani. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasira. Duk wanda ya tsawon kwana ya rayu a cikinku, to zai ga saɓani mai tarin yawa, zai ga abubuwan ban mamaki, zai ga abubuwan da suka yi saɓa da addini amma yana faruwa a cikin musulmi, zai sha mamaki ƙwarai. A wannan lokaci wani da'awa amma a social media yana yaɗuwa da yake kiran kansa wato da'awan ƙur'ani zalla. Mutane sun fi sanin shi da Kala Kato. Wannan da'awa na Kala Kato da'awa ce wacce ba sabuwa ba ce ba, ta daɗe amma ba ta taɓa samun tasiri ko tagomashi ba sai a wannan 'yan kwanaki. Dalilan da ya sa suka zamo ko da'awar ta zamo tana samun tasiri ko tagomashi, dalilan suna da yawa. Daga ciki akwai kaurin jahilci, ga yawaitan jama'a ga kuma girman jahilci. Saboda mutanenmu, al'umman musulmi, sun ƙi maganan karatun addini, sun ƙi ɗin, sun ƙin, sun ƙi ne da gaske, sun ƙi har ƙarshen ƙi. Yayin ake karatun addini shine a je makaranta a koyi addini. Mu bayan mun ƙi zuwa kuma mun ƙi sa 'ya'yanmu. A 'yan shekarun baya kamar 20 ko 10 da ya wuce, ana sa mata da yara ƙanana. To yanzu makarantun matan ma sun mutu, yara ƙanana kuma in sun zo, daga zaran ya fara ya daina jin tsoron bulala sai ya yaye kansa. Shikenan haka ake rayuwa. Ɗan abin da ya samu yana shekara 7 shine zai girma da shi yana ibada har ya shekara 70 har ya mutu. So wannan dalili ya sa tunda mutane ba san addini ba, ji kawai suka yi. Ya sa duk wani wanda ya zo da nashi, in ya iya bayani sai ya sa masa shakka, ya sa masa kokonto akan abin da ya sani. Kaga matakin farko dole mu yi tunani akan wannan matsaya, mu gyara wannan matsaya. In ba haka ba muna ruɗan kanmu. Addininmu ya fi shekara 1400, kuma ka ce kana son ka yi yadda annabi ya yi. Ashe kenan kaga kana da ƙalubale. Dole ne ka yi karatu ko ka zamo mai sauraron masu karatu. Kuma yanzu sauraro ba a waya ba, domin a waya kowa ma yana shiga. Dole ka tambayi kanka waye malaminka. In za ka bi waya ma ka tambayi kanka waye malaminka, to sai ka sa malaminka nan a gaba da sauraro. Kuma ina ba da shawara, a lokacin da za ka zaɓi malami, ka zaɓi malami mai karanta littafi, malami ahalus sunna, kuma wanda yake sa littafi yake bi, kana bi kai ma. Amma wanda in an fusata shi zai zo mumbari, in an jiƙa shi zai zo mumbari, to za a iya samun zamiya. Saboda duk lokacin da za ka yi magana cikin fushi, akwai yiwuwar ra'ayinka ya shiga ciki. Lokacin da kake murna da mutum saboda ya maka wani jinjime mai kyauta, akwai yiwuwar ra'ayinka zai shiga ciki. Amma idan littafi ne ka sa kake bi, to zai yi wuya in ba shaiɗan ya gama da mutum ba, ya fi wahalan mutum ya cusa ra'ayinsa. Don haka babban abu shine ka san wani malami ne malaminka. Sannan malamanmu sukan ce a daina sauraren 'yan bidi'a, a daina sauraren karkatattu. Wani wanda yake gefe da bai san hikimar ba zai ce ana faɗan haka ne za ka hana ni sauraron wani ne don in saurare ka kai kaɗai. Ƙila ka ɓoye wani abu ne ba ka son wancan ɗin ya je ya fassara shi. Naka ni ihe ruɗi kansa ya ce ni ina da hankali ko ba ni da ilimi, zan saurari wannan in saurari wannan in iya aunawa. To ba haka ba ne. Shi ilimi shine jagaba, ba hankali ba.
Hankali yanzu za a damalmala maka shi akan abin da baka sani ba. Duk wayonka don dabaranka, da za a zo a ajiye mutum a ce kamun bayanin yadda aka ƙirƙiro nukiliya, sai ka ji yana bayani da Hausa amma ba gane abin da yake faɗa. Saboda me? Saboda baka da ilimin abu. Amma idan ya je wurin ɗaliban abin, masu abin, sai ka suna ce, "Aho, haka ne, gaskiya ne fa, sai yanzu na gane, sai yanzu na fahimta." Shi yasa malamai suka ce tun da kai ba malami ba ne ba, to kar ka saurari ɗan bid'a, zai karkatar da kai, zai faɗo wani abin da ba haka ba ne ba, kai kuma baka san ba haka ba ne ba. So idan muka riƙe wannan abu guda biyu, za mu tsira. Me abu guda biyu? Su ne wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya da ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin almahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajis." Lokacin da tunda annabi ne ya san wannan duk abin da zai faru, Allah ya sanar da shi. Sai ya ce, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan." Na bar muku wani abin da in dai kun yi riko da su, to har abada ba za ku bata ba. Me wannan abin? Sai ce, "Kitabullahi wa sunnati," littafin Allah da sunnata. Annabi ya ce, "Ma in tamassaktum bihima," matakar kun yi riko da su, lan tadillu abadan, har abada ba za ku mutu ba, ba za ku bata ba. Don haka idan wani ya zo ya ce maka sake ɗaya kama ɗaya a cikinsu, to an jima ma zai ce ɗayan ma ka yadda shi. An jima zai ce mene? Ɗayan ma ka yadda shi. Wannan tunani ko wannan fikira, fikira ne wacce ta samo asali a shekarun baya a ƙasar Indiya. Farkon inda aka fara samun wannan abin kenan a ƙasar Indiya. Shi yasa muke cewa farkon fitan wannan fikira ya fita ne a ƙarni na 19, bayan an yi yaƙin wato isti'imar, wato yaƙin mulkin mallaka wanda Turawan Yamma suka yi a ƙasashen Musulunci. Bayan sun yi wannan, sun kama da yawa daga cikin ƙasashen Musulunci sun zama bayinsu, ciki har da Najeriya. To sai suka zamana yanzu su suna da tsarinsu, amma wanda ka ce bawan shi nan shi yana da wani tsarin da sai dai ya mutu. Kai kuma bukatanka ba ka kashe kowa da kowa ba ne, a'a, bukatanka ka karya gwamnati ne, ka mai da mutane bayi domin ka bautar da su. To su kuma wayannan mutanen a kan su bar sallah gara sun mutu, a kan su bar azumi gara sun mutu, a kan su bar zakka gara sun mutu, a kan su bar hajji gara sun mutu, a kan su ƙi maganan manzon Allah gara sun mutu, a kan su ƙi maganan Ƙur'ani gara sun mutu. Kuma yanzu gashi kafi ƙarfinsu ka kama su suna gabanka. Sai suka fara tunanin yaƙi na fikira, na ƙwaƙwalwa, na tunani. Yaya za a yi a raba su da wannan abin? Za ka ce abin nawa ne? Guda biyu ne. Dama shine abin da annabi ya ce. Ya ce abu guda biyu ne za ka yi riko da shi ba za ka ɓata ba har abada. To bari mu fara raba su da ɗaya. Tunda kitabun lahi wa sunnati ya ce, ƙur'ani da sunnar annabi. Wanne ne mafi sauƙi a fara raba su da ƙur'ani? Sai ka ce a'a, wannan untouchable ne. A zo ɓangaren hadisi, a fara raba su da hadisi. To yaya za a yi a raba su da hadisi? To sai an sa musu shubuha cikin hadisin. Da farko aka ƙirƙiro maganganun ƙarya aka rubuta aka ce annabi ne ya faɗa. Wannan wanda ya ƙirƙira ya rubuta ɗin ya ce annabi ne ya faɗa, sai ya tashi daga nan kuma sai ya koma can sai ce ku zo mu karanta hadisi, yana da muhimmanci. In an zo kan wurin sai ce kai, anya wannan gaskiya ne kuwa? Ban gane ko ana fahimta ba. Da salo iri daban-daban suka karkasa kansu, suka shiga cikin ƙasashe. Ƙasan da wannan ya fara tasiri kamar yadda mun ka faɗa shine ƙasar Hindiya. Bayan sun shiga ƙasar Indiya, Sun yi wannan gwagwarmaya, suka shiga ƙasar Masar, suka yi wannan gwagwarmaya, sai ga fikirar ya yaɗu a Iraki da Libya da Indonesia da Malaysia. To musulmi sun taso daidai lokacin da yana Malaysia, sun taso sosai suna yaƙi da abin, kamar yadda kuka ga yanzu an sake tasowa. Su sun karo Najeriya, musulmi Ahlus Sunna kuma su ma sun sake tashi su ga cewa ba su yi tasiri ba, kuma Allah da ba za su yi ba. Abin da suke cewa shine, suna cewa Ƙur'ani kaɗai ya ishe mu, ba ruwanmu da wani hadisi. Suka ce duk hadisan ƙarya ne aka yi, annabi bai faɗa ba. Sai su kawo abubuwa na shubuha, na shubuha, na shubuha, wani abubuwan da in dai jahili ne da shi sai ya kawo hadisin ƙarya, sai ya gaya masa, ce in ba haka ba to yaushe annabi zai ce kaza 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 kaza? Idan a cikin jama'a ne, sai ya ɗauko wani hadisi sananne, sai ko dai ya murguɗa fassara ko kuma dai ya faɗe ta a wani tsarin da ba haka ne hadisin yake nufi ba. Sukan yi amfani da tunani sosai, tun da research ne da aka kashe miliyoyin daloli kafin aka yi shi. Akwai saɓani da ake da su na al'ada tsakanin mutum da mutum. Yanzu misali, Inyamurai, namiji mai mutunci mai daraja, da safe da aka gan shi da zani a ƙofan gida, haka ne, yana cin magogi. A arewa akwai wani mai mutuncin da zai ɗaura zani ya? To kaga wannan saɓani ne na al'ada. To da annabi zai yi wani abu wanda a al'adansu na Larabawa ba komi ba ne, amma mu a al'adanmu wani abu ne, to sai a ɗauko wancan hadisin da ya ce annabi ya yi kaza ɗin, sai a zo a ce yanzu in ban da ƙarya da cin mutuncin annabi za a ce ya yi kaza? Ku duba shafi kaza, ga inda suka faɗa. Mai sauraro kuma sai ce, "Oh, amma gaskiya ne." Eh? Kaga an yi amfani da jahilcin mai sauraro, bai san bambanci tsakanin al'adun mutane ba, bai san bambanci tsakanin al'adun mutane ba. Ko a yi amfani da rashin faɗin iliminsa, a yi amfani da rashin faɗin iliminsa, sai a yi quoting wani abu wanda ba zai iya kare kansa ba. Amma dai duk meye babban manufan? A kai ka zuwa ga watsar da hadisi. To idan ka watsar da hadisi, akwai abubuwa da yawa wanda ka zubar da shi wanda addini ba zai yiwu ba. So abin da ake so kenan. To daga nan sai ga addinin Musuluncin ma duk iyayenmu wahala kawai suka sha. So abin da suka ce, a koma a ga yaya ne ake ƙirƙiro missiles, sophisticated missiles, ya za mu iya tunkaran Isra'ila, ya za mu iya jefa jirgi daga nan ya tafi America. Abin da ya kamata ku yi ta ƙoƙarin ganewa kenan, ba ku je ku makara kuna ƙoƙarin Ƙur'ani da hadisi ba. Eh? Abin da su suke so kenan, shi yasa suka fito ta wannan salon a wannan siga ɗin. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata magana. Ya ce kafin tashin duniya akwai abin da zai faru. Me zai faru? Ya ce za a samu lokacin da mutum zai zauna a wurin zamansa, a zo a karanta masa hadisi, a ce annabi ya ce kaza, sai ce, "Kai, ku raba ni da wannan magana, littafin Allah kaɗai ya ishe mu." Malamai sai suka ce wannan hadisin yana daga cikin dilalatun nubuwa, alama ne na cewa annabin Allah gaskiya ne. Saboda kuma don me? Saboda ga abin yanzu yana faruwa. Allah ta'ala ya sauwaƙe, Allah ta'ala ya tsare mu. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, Fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita. Tabarakta rabbana wa ta'alaita. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.